Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baku alama, gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. Ga wa'inda ba su samu sun kalla video mu na baya ba, mun yi video daban-daban yadda ake haɗa WhatsApp stickers, yadda ake buɗe Instagram account da su Twitter da su Facebook da su Gmail account, duk abubuwa, duk mun yi videos daban-daban. Wa'inda ba su samu sun kalla ba sai su kalla. A yau insha Allahu zan nuna muku yadda za ku canza girman rubutunku a WhatsApp. Sau da yawa wani zai ce shi rubutun shi, yanayin rubutu, size ɗin rubutun ya mai girma sosai, yana son ya rage. Wani kuma zai ce shi size ɗin rubutun shi ya mai ƙanana, yana son ya ƙara buɗaɗa su, ya ƙara girman su saboda bai gani sosai. To a yau insha Allahu za ka ga yadda ake yi cikin sauƙi ba tare da wani matsala ba. Kar ku manta mun yi bidiyo akan yadda mutum zai ci canza styles, wato yanayin rubutun shi, ya wani rubutun idan misali kamar hello zai iya canzawa ya koma curve, ya koma a lanƙwashe, ko ya koma dark, ya koma baƙi ƙirin. Duk mun yi bidiyo akai, wanda bai samu ya kalla ba sai ya daure ya kalla saboda ya amfana, sannan ya tura wa 'yan uwa su ma su amfana. Duk abin da muka yi yawanci ina ijiyewa a description, wasu daga ciki zan ijiye muku link ɗin shi ma bidiyon a description saboda ku samu ku kalla. Kar ku manta ku daure ku yi mana liking ga wannan bidiyo. Amfanin yin liking ɗin nan shine za ku ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu amfani wanda za su amfane ku insha Allah. Muna godiya. Yanzu za mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, ga WhatsApp ɗina na anan, zan shiga cikin shi. Bayan na shiga cikin shi, zai fito maka da wannan shafin farko. Bayan ya fito maka, sai ka danna alaman ɗigo guda uku a can sama. Za ka danna alaman ɗigo guda uku, wannan kenan. Bayan ka danna shi, zai fito maka da settings. Ga settings na a ƙarshe, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, sai ka je, ba wannan ba, ka shiga wannan, sai ka shiga na biyun, wato chat. Bayan ka shiga chat, za ka ga inda aka sa font size, ga shi nan a nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai fito maka da abubuwa guda uku, wato small da medium da large. Wannan small ɗin shine rubutun da aka yi da chat ɗin da kuka yi da komai na WhatsApp ɗinka zai koma ƙanana, shine amfanin wannan small ɗin da kuke gani. Sannan shi wannan medium ɗin zai zama tsaka-tsaki, kamar yadda kuke gani a nawa, duk nawa tsaka-tsaki ne. Sannan large kuma zai zama manya-manya ga waɗanda ƙila ba su da ido sosai ko makamancin haka, ko wanda bai gani sosai, ko masu ido huɗu da sauransu. To su ne suke zaka ga suna amfani da wannan large ɗin. To sai ka zaɓa wanda kake so. Kun ga yanzu misali bari na zaɓa small ɗin, za ku ga rubutun sun koma ƙanana. Idan muka koma chat, idan muka yi chat da wani, za ku ga duk rubutun da muka yi chat misali, za ku ga duk sun koma ƙanana sosai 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 sosai. Yawwa, kun gani tun daga nan farko ma gashi nan, kun ga yadda rubutun suka koma a nan. Wallahi yanzu na shi assalam. Kun ga yadda rubutun zai koma ɗan mutsili a nan ƙasa kamar yadda kuke gani. To sannan idan baka so, sai ka koma can baya ka ƙara mai da shi kamar yadda kuka gani wannan, ka shiga chat, sannan ka shiga font size, sai ka mai da shi wanda kake so. Idan large ne ko medium ne, sai ka danna. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Kar ku manta ku danna mana liking, sannan ga duk mai son yin tambaya zai iya yi mana tambaya a comment section. A nan comment, in Allah ya so ya da muna gani za mu ba shi amsa nan. Sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.